Gwaiduwar ƙwai harun ratbun, a yaren likitanci an ce harun ratbun wani irin yare ne mai zafi kuma mai ɗanyantaka. Idan an ci gwaiduwar ƙwai, yulidu daman sahihan mahmudan, yana haifar da jini mai kyau kuma abin so. Mukhul baidi, gwaiduwar ƙwai, muskinun lil alami, tana tsayar da duk wani raɗaɗi na jikin ɗan adam. Antibiotic kuke cewa a turanci ko me? Mumlisun lil halqi, tana saka santsi a maƙogwaro ga wanda yake da matsalan mura kenan. Wa kasabatin ri'ati, tana sa santsi ta lausasa karan hunhu, wanda tana taimakawa sosai ga mutumin da ya zama yana da matsalan munshari. In dai zai riƙa cin gwaiduwar kwai, to Allah zai yaye masa wannan matsala ta yawan munshari sakamakon santsi da take sawa karan hunhu. Nafi'un lil halqi was su'ali, tana taimakawa daga masu matsalan maƙogwaro, infection na maƙogwaro, masu matsalar dashewar murya ko kuma masu matsalar tari shine su'al. Yana taimakawa ya magance ƙuruhin ri'ati wal kuli wal mathanati, duk wani ƙurarraji, wani ulcer da take ta hunhu, ulcer da ta kama ƙoda, ulcer da ta kama wato masana mafitsara, ma'ana rauni, raunukan da waɗannan suka yi, wasu ciwuka da ya same su, yana tafiyar da duk abin da ya shafi kaushi na maƙogwaro. Shi gwaiduwar ƙwan nan dai kun ji amfaninta a likitancinmu, ko mu ce musahilun li khushunatil halki, yana sauƙaƙa, yana gyara kaushin maƙogwaro. Wa bayaduhu idza qudira fil ainil warimatu waraman harran barradahu wa sakana alwaja'a. Ruwan kwai da za a ɗiga shi a gurin da ya yi kumburi, kumburi kuma mai zafi, kumburi wanda wuta ta ƙona, kumburin ƙuna, barradahu yana sanyaya shi, wa sakanal waj'a yana tsayar da wannan raɗaɗin da kake ji. Ruwan kwai. Wa idza ludiha bihi harqun nari, idan kuma mutum ya ƙone, inda ka ƙone sai kai sauri ka shafa ruwan kwai. Aw waraman ya aridu lahu, ko kuma wani kumburi ne ya fito yayin da wuta ta ƙona ka, yayin da wuta ta ƙona ka, salansa ce wuta ka taka sai kumburi ya fito, sai ka shafa ruwan kwai, to lam ya da'ahu ya tanaffatu, ai wannan kwan ba zai bari ya kumburin ba, kumburin zai sace nan take da izinin Allah. Wa idza ludikha bihi alwajhu mana min al-ihtiraq al-arid min ash-shams, yayin da zaka ɗauki ruwan kwai, kwan kaza, ka shafa shi a fuskarka, duk inda ake tsananin rana ba za ka ji rana a fuskarka ba, duk inda wani tsananin zafi yake ba za ka ji zafin ba, saboda zai zame maka protection. Wa idza ludika bil kunduri wa ludika ala al-jafati nafa'a min an-nazlati, yayin da zaka samo ƙaro ka hada da kwai na ruwan kwan kaza ka cakuɗa sai ka shafa a goshinka, nafa'a minan nazalati, matsalar muran nan da ta shafe ka ko sanyin kai ko muran ciwon kai haka, take Allah zai warkar maka da shi. Wannan kaɗan kenan daga cikin amfanin kwai wanda yake yi. Mun ji kwai yana hana jin zafi in ka shafa shi a fuska ko a hannu. Kwai yana magance matsalar ciwon kai, mura, sanyin kai da sauransu in ka haɗa kwai da luban zakar ko ƙaro ka shafa a goshi. Mun ji cewa kwai in ka ɗauke shi, ruwan kwai ka goga shi a inda ka ƙone, take za ka daina jin zafi. Mun ji cewa in ka ɗauki kwai ka shafa a inda ya kumburi, take kumburin zai sace, zai kauce. Mun ji cewa kwai yana hana yin munshari. Kwai yana magance matsalar toshewar hunhu, yana magance matsalar fitsari, Ƙoda kenan, yana gyara ƙoda in tana aiki ba daidai ba. Mun ji yana gyara masana, kwai tana taimakawa wajen gyara bulada in ka ci gwaiduwar kwai. Allah ya gafarta mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren Allah ya biya. Wannan duka na karanto shi ne a Dibbun Nabawi na Alhafiz Ibn Qayyim al-Jawziyya. Assalamu alaikum.